Shi. Idan zai zama fitina a gare shi da al'umman da zai wakilta, Allah ka hana shi. Shine mu fatan mu da shi kawai. In dai zai zama alheri a gare shi da al'umma, ko muna son shi ko ba ma son shi, Allah ka bashi. Kuma na addu'an Alkali Zari ya ce duk wanda zai zama bala'i, to mu fatan mu Allah ya sa kafin zaɓen ya mutu. Shine kawai. Kowa ya huta. To kaga kamar shi Shehu Buba da kai magana, kaga shi a siyasa, kaga na farko ya dafa kai irin na siyasa, kuma ya dangwali roman siyasa, ya sha ya ji, kuma ya ci nama irin na siyasa, sannan ya hau motan siyasa. Yanzu haka akan gangara yake, ya gama canjin giya gaba ɗaya.
Haka.
To abin da zai sa ya dawo gida ya zauna, to sai dai makauniyan kaddara, amma a zahirance baya bukatanta. To shi yasa kaga jam'iyyar PRP jam'iyya ce kusan shekara 50 take da ɗan wani abu ma. To amma kaga yanzu sun sake sun renovating ɗinta. To mu menene matsalar mu yanzu? PRP sai a zo a tallata maka, a fake maka da Malam Aminu Kano, amma menene tana tsaye, amma da an mata ki sai ka ji gaba ɗaya da sulo da canjin giya duk irin na PDP da APC ne. Ka ji inda matsalar yake. A zahirance kirarin jam'iyyar PRP mai jam'iyyar talakawa.
Wa suka tsaida ɗan takarar shugaban ƙasansu?
Eto a zahiri ma ba su tsayar ba, dan da ana daɗe da ɗan kamar Kwankwaso ne jam'iyyarsu yana ganin kamar da matsala za a soke rijistan ta na Silke Dixon, ake cewa ma sun ba Kwankwaso a wani majiyan a ɓoye tikitin takarar shugaban ƙasa. Saboda na san dai a baya sun ma Farfesa Tahir Jega ta yi, ya ce a kai kasuwa, yana so tsira da raguwar mutuncin da ya rige mushi. To shi ne.
Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Injiniya, ban sani ba in akwai muryar masu kallo da sauraro, bismillah, ko ka saka mana muje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Tauraruwar al'umma. Amma yau da ni ma tauraruwa ta ce daga nan Magarya.
Alhaji Sani kun.
Ala da gidan yau shiri ya yi kyau. Na ga babban bako da manya-manyan baki.
To alhamdulillah, Alhaji.
To alhamdulillah, zan yi magana akan Kanuri gabaki ɗaya ko kuma zan yi magana akan Maiduguri. Ni suna na Alhaji Sani Isa, wanda aka fi sani da Sani Audi. Sani Audi ma daga
Aikin kwastan sai mara tsoro.
Da muka zauna da kwastankin wannan Sani Audi wanda Shata ya waƙa.
Yawwa.
Tare muka zauna tun Gamboru Ngala tana tsoro.
Aikin kwastan sai matsalar tsoro.
Ai masu watsa wannan shirye-shirye ta Hausa Bakwai da masu saurare. Alal hakikan zan gaya muku, ni yadda na san Maiduguri ko na san Borno ko na san Yarwa, kamar yadda na san Magarya ke tare da garinmu Barho, kauyen Magarya, haka na san Maiduguri. Na zauna a Maiduguri a Bande gari kenan. Na zauna a Gamboru Ngala ba shekara ɗaya ba, ba biyu, na kai shekara 4 a ƙasar Maiduguri kenan. Na zauna a Dikwa, yawwa, kuma na yi aiki tsakanin Dikwa da Marte da New Marte da Monguno kuma da Kukawa ka tafi har Baga. Duk wani doron Baga da wata wace Baga da wata Malam Fatori, babu inda ban sani ba.
Alhamdulillah.
Alal hakikan zan muku ɗan lokaci akan bare-bari. Mu da muka zauna da bare-bari, in dai ka ba su girma komai za ka samu. Kuma a ƙabilun Afirka, ba na ce a ƙabilun Najeriya, a ƙabilun Afirka kaf babu ƙabilar da ba ta san babbin na gaba kamar Bahaushe. Ni Hausa, ni Sani Isa Sunan Audu, asali na Barbare ne. Amma wallahi summa tallahi Hausa ta riga ce da tambar da ta zan yi watsi da ita. Har yau, har yau bare-bari suna da babban da yi wani magana za su yarda. Akwai, ai, ina tsammanin an ba ko Adamawa ba ko da kai ko da bata kai Maiduguri ba yawan ƙabilu. Tun da mu yan cirani ma da muka je muke zarar mu wuce mu dawo. Na san akwai mai, akwai Michika, akwai Wulawula, akwai Kilba, akwai Fulani, A Fulanin ma akwai Kwayam, akwai Wulatamare.
akwai Gwoza, akwai Mafe, Mafa.
Waɗannan mutanen
akwai Kalumbu, akwai Arab Shuwa.
A ƙasar Maiduguri sai sun bi wannan bare-barin za a zauna lafiya.
Shi kuma Barbare in ka ba shi girman shi, ko kai Bahaushe ne ko kai wani iri ne, in ka ba shi girman shi babu abin da baka samu ba. Tunda mu mun zauna a ƙasar Maiduguri, mun yi aiki, mun bi bare barin aikin da ba sa yi ba. Kaga mu lokacin da muka zauna aikin tifa muka yi, tuƙin tifa muke a birnin Borno. Su ba sa yi ba, amma duk inda aka karkata za a yi hanya. Wallahi mu muka dace wannan yan gidan Audu Mahoni, tunda mu a wannan muka zauna. A Gombe muka zauna layin Mahoni. To don haka sauran ƙabilu kar su haɗa kansu da bare-bare. Kuma a taƙaice an kai lissafi wani abu, akwai wasu abubuwan da ake ƙirƙira su a ƙasar bare-bare, in ba ƙasar bare-bare bare bai kawo ba. Bahaushe ba mai ban haushi na Tanko mai kan bashi. Garwa ba ta asiri, in ka rasa asirin wani ka tone naka. To ni ne naku Alhaji Sani Isa Sunan Audi, tsohon ciyaman na Union daga nan Magari Katari ta jamhuriyar Nijar. Tana gaishe ku da jinjina ta musamman.
Madalla Alhaji, mun gode.
Sani Audi ko?
Na gaba.
Aikin kwastan sai mara tsoro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an yini lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. To ya barista da ɗan uwa Adamu, muna gaishe ku gabaki ɗaya.
To muna amsa, muna godiya.
To game da siyasan Najeriya, to a gaskiya a duk siyasan duniya yawanci lokacin takara daman ake lura da al'umma. Wannan ko a ina, ko ga al'umma ma mafi yawa sai ranar sallah akan ɗinka wa yara kaya da sauransu da kyauta da sauransu. Wannan siyasa ce ta gaji wannan. Da yake siyasa asalinta ƙarya ce, yaudara ce, ba gaskiya ba ce. Domin gaskiya lokacin da da yawa suke arziki suke samun kuɗi da sauransu kenan. Tilas a shiga a nemi kuɗi. To amma dai su duba sashin da suka ga za a fi amfani, wanda za su kawo ayyuka cikin wayannan garurukan da sauransu. Shi siyasa babu abun da ba yi. Mun ga ma malam wannan sarkin kuka Fantami, mun gan shi ga wajen 'yan Krista da ya je har yana taka kafa yana abun nan, wanda a sauran lokaci ana kushe su, ana arna ne, menene menene. Wato 'yan asalin Gombe wanda ba Hausa ba ne, ba Fulani ba, mun gan shi a nan ya je yana kaɗa jiki ma da sauran. To kun ga siyasa kenan, siyasa kenan. Wani sa'a zo ana Allah ya ce, Annabi ya ce, amma daga baya da yake siyasa ce, a zo ana wani abu ta al'ada, wanda yawanci su suke kushe al'ada, su suke kushe al'ada, komai haramun ne a wajensu. To wannan siyasa ne ya gaji wannan. Da kuma su jihar Gombe nan muna kiran musamman Kanuri su dinga adalci. Borno ba ta Kanuri ba ce kawai, kabilu suna nan da dama. Akwai ma kabilun da kafin Kanuri su zo wannan ƙasan suna nan. Su ma ba a ba su dama su shiga zaɓe, kamar yadda na ji ma Adamu ya faɗa, wannan hakan ne. Domin da yawa ana ɗaukan Borno ƙasan Kanuri ne kawai. Akwai kabilu da dama muna nanata tun kafin bare-bari ma su Kanuri su zo wannan wajen akwai su. To shi sa a dinga adalci a dukkan jihohi, a daina abu ta ƙabilanci a kowane lokaci, irin su Kano, su Sokoto, su ina ina nan. Sai ku ga yawanci ƙabila guda ne take wannan juye-juyen. A dinga adalci, a dinga adalci. Wannan kiran za mu yi wa yawancin 'yan siyasa gabaki ɗaya. To ba mamaki ɗan siyasa ko kafurci ɗan siyasa yi wannan, saboda abu ne ta son duniya. To a taƙaice wannan za mu iya faɗa. Allah sa duk zaɓuɓɓukan da za a yi ya wuce lafiya, Allah kawo zaman lafiya kuma a ƙasashenmu gabaki ɗaya, ta Afirka da duniya gabaki ɗaya.
Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician Adamu Sadu da duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga, huta lafiya, Hausa Bakwai.
Daga Libreville kun.
Madalla. Na gaba. To, Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Haruna.
Kaduna garin gwamna.
Kaduna tushen birni.
Duk da shi Uba Sani zai zarce ko kuma tikiti, wato me ake kira?
Yana neman karo na biyu.
Wato an ba shi automatic Ticket, kamar yadda aka ba su Abba da sauransu.
ticket ba?
Mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe.
Hadiza Balarabe.
Mun san ta yi ƙarshe da Malam Nasiru El-Rufai.
Ta yi sau ɗaya da Malam Nasiru.
Shi ne mulkinsa na ƙarshe ba, yanzu ta yi.
Saboda na farko da Barnabas Bala Bantex.
Yawwa, na'am. Yanzu Uba Sani shi ma har yanzu bai bayyana mataimakinsa ba. Ya kake ganin siyasan jihar Kaduna?
To, kaga siyasar jihar Kaduna, ina iya ce maka Arewa ta sha bamban da na ko ina ma. Saboda idan ka tsaya ka kalli Kaduna da kyau, duk Najeriya ba inda ya kai Kaduna yawan gwamnoni. Ko da daga 99 zuwa yanzu, wannan dawowan da aka yi shekara 27, za ga Kaduna ta yi Makarfi, ta yi Namadi Sambo, ta yi Ibrahim Yakowa,
wanda ya mutu ko?
Ta yi Malam Nasiru El-Rufai. Sannan gashi ta yi Uba Sani. Yanzu a wannan karnin da aka dawo babu wata jiha da ta yi gwamna shida in ba Kaduna ba. To, a siyasa irin na jihar Kaduna, duk wanda ya gama gwamna to ya tafi kenan abin shi, zai bar wanda ya zo ya ci gaba da.
Ba katsalandan, ba ruwan shi da me kake yi, me za ka yi.
Idan daga wannan shekarun da na faɗa maka, inda da katsalandan, ai Makarfi shine baban kowa a gwamnonin.
Haka ne.
To amma hasali kaga mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa da ya zo ya samu Makarfi ya gama, kaga ya nashi gwamnan shi, Allah ya sa ma shi mutum ne mai rabo da sa'a a siyasa.
Namadi Sambo.
Shigowan shi da siyasa da zama mataimakin shugaban ƙasa cikin shekara 2.
Namadi Sambo.
Sosai kuwa. Ya zo ya gwamna kawai a cikin shekara 2 ya zama mataimakin shugaban ƙasa.
Haka ne.
Kuma ga ya shekara 6 yana mataimakin shugaban ƙasa. To kaga tun da ya kama yanzu in ba wani taro za a yi mai mahimmanci ba, ko a hoto ba ka gani.
Kamar ya ɓata ma gaba ɗaya.
To ya yi irin tafiya lahira na siyasa. Ka fahimta ko?
Sun koma gefe sun yi shiru.
To kaga ya koma gefe ya shiru, amma da Allah ya kawo Ibrahim Yakowa, shi ma ya samu ya shekara 2 ya tazarcen nan, Allah ya ɗauki abin shi. To kaga Mukhtar Ramalan Yaro da ya zo ma ba a yi gwamna da ya zo da farin jini irin shi ba. Tunda ya zo lokacin an muna ganiyan fara sa bama-bamai ana kashe mutane. To aka haɗu da musulmi da kirista da kowane ƙabila, kawai ana murna, Allah ya ba namu. To shi kuma Allah ya sa a wancan lokacin za mu ce tafiyan gajeruwa ne, don ba mu san abin da gobe za ta yi ba. To kaga babu wanda ya zo ya ma wa'incan katsalandan, shi ma Muntari ya zo, Allah ya bashi, ya zo ya yi shekara 2 shi ya tafi, Nasiru ya zo. To ya ga yanzu tsakanin Malam Uba Sani da mai girma tsohon gwamna Nasiru El-Rufai, to wa'innan mutanen da ka gani suna da wani sirri tsakanin su wanda ba wanda ya sani sai Allah da ya halicce su. Duk wanda zai zo ya maka magana a kansu, to sai dai dan tofa albarkacin bakin shi daidai da irin fahimtar.
Domin a duka wanda suka gama ba wanda suke da alaƙa na kamar ɗa da uba kamar su biyu.
To ai alaƙan ina son ka gane. Malam Nasiru El-Rufai a Najeriya kowa ya sani Wazirin Adamawa ya fito da shi a gwamnatin Obasanjo.
Haka ne.
To kuma fito da shin da ya yi, akwai, bari in faɗi maganar nan yau a nan. Akwai sanata na Kaduna Central, Shehu Sani.
Shehu Sani na.
To a kan gwagwarmayan sai an dawo demokuraɗiyya, gwamnatin Abacha ta tsare shi a prison na Adamawa.
Shehu Sani.
Eh. To sai suka zama da Obasanjo. Sanda Obasanjo ya zo ya zama shugaban ƙasa, sai ya ce a kawo mashi Shehu Sani. Amma ma Nasiru ya amfani da wannan daman ya kai Uba Sani. Ko ka fahimta ko?
Na'am.
Ya amfani da wannan daman ya kai Malam Uba Sani.
Shehu Sani, Uba Sani.
Yawwa. Saboda shi yana buga lamba 5, Uba Sani na buga 6. Kuma suka yi wannan suka gama. Aka zo Shehu Sani ya samu matsala kuma da Malam Nasiru yana sanato. Har aka je aka ba shi automatic ticket ta ƙarƙashin Adam Oshiomhole.
Adam Oshiomhole, haka.
Amma Malam Nasiru ya zo ya sa hulan kwano.
Ya sa kafa ya fatali da wannan tiket ɗin, ya ce sai an fita filin primary election. Kuma a haka ya sake ya ɗauko Uba Sani ya kawo shi wurin.
Haka ne.
Wanda a wancan lokacin Uba Sani yana sanato na Kaduna Central, amma akwatin shi na zaɓe yana zone 1. Allah ya kaddara ya yi, kuma ya zama na cewa a wancan zamani ya zama kamar irin mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai. Ya dinga kwanciya a ƙarƙashin Malam Nasiru, har Malam Nasiru yakan buga alfahari, ya buga ƙirji, duk abin da na fara ko na tsaya ga Uba Sani nan za su ci gaba. To shi tafiyan da ba Allah dama karken shi a kusa ne. To kaga yanzu Uba Sani ya gama, Malam Nasiru ya gama. To abin mamaki sai muka ga ana yawo da Malam Nasiru a kotu. Ko kana fa gane ko? Kamar hatsin bara a jaka. Idan aka je sai a ce kotun tarayya ta ba da beli, sai a ce kotun jiha ta hana beli. Kaga wannan abin da mamaki a ciki.
An ce an roƙi shugaban ƙasa, ya ce shi ba shi ya tsare Ba shi ya tsare El-Rufai ba.
Sarakuna sun je. Kuma sarakunan nan manya-manyan aminan shi ne, abokan shi, yaran shi. Ya ce mashi majalisar jihar Kaduna ita ce ta tsara Malam Nasiru. To amma majalisar jihar Kaduna in ba hannun gwamna, wane ne su? Ko kana fahimta ko?
Na.
Saboda duk hatta majalisar ƙasa yanzu ai ana masa zargin yan anshin shata ne. Idan shata ya ce lalala mai ganga ya gode, abinda dan anshi zai dinga faɗa kenan har a tashi. To su ma haka ake musu kallo. To saboda haka wasu na danganta cewa akwai irin bita da kulli na siyasa. Me bita da kulli na siyasa? Cewa kamar idan Malam Nasiru na yawo a jihar Kaduna da hannun ɗan takara, muƙaddara Isa Ashiru Kudandan ne ko kuma muƙaddara Alhaji Bashir Sa'idu ne, to ana ganin kamar babban barazana ne shi gwamna mai ci.
a wajen su. Haka ne.
To saboda haka abin da ya dace shine a tsare shi sai bayan zaɓe.
Kenan kana ga bayan zaɓe za a bar shi?
A za a bar shi mana. Ana ma iya cewa an tsare shi ba bisa ka'ida ba, a biya shi diya a sake shi. Ko ba shine siyasan ba?
Haka ne.
Ana iya cewa ma zauna ba bisa ka'ida ba ne, bari a sallame shi a bashi diya.
Ana ta
Amma kuma menene, shi yanzu ma Nasiru makaranta ce ji, duk university da ya a duniya bai kaman wannan ba. Ko ka fahimta ko? Saboda shi ma ƙarƙashin daman da Allah ya bashi diya ma wasu irin wannan. To yanzu kaga ya ji me ake ji. To idan ya da fito, in zai ƙara zafi, zai ƙara zafi gaba ɗaya, in kuma zai sanyi, za a samu sauƙi.
Kwanan nan an saki, ko kuma in ce jiya, kotu ta ba da belin ɗan takarar sanatan Taraba ta Tsakiya, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, Bello Bodejo, Akan naira biliyan 2 da wasu sharuɗa da sauransu da sauransu na passport da sauransu.
Bello Bodejo. sharuɗa
Ana tunanin akwai wanda suke ake ta raɗe raɗin cewar tuhuman Bello Bodejo da ake ainihin wato Sanata Bala Muhammad ake hara, domin a tuhumansa da ake akwai wasu kuɗaɗe da ake zargin cewar Sanata Bala Muhammad ya bashi ainihin wato a wasu harkokinsu da sauransu. Kana ganin kaman Sanata Bala Muhammad shi ma ana ga kaman yana zamantowa barazana ga gwamnatin APC, shi yasa ake, domin an fara tuhumar wani hadimin Sanata Bala Muhammad wanda yake shi ma ana zarginsa da batan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, gashi ana danganta Bello Bodejo da shi, duk da aminin sa ne, kuma ana ganin cewar akwai badakalan da suka yi. Kana ga kamar suna ga Sanata Bala Muhammad yanzu ana zargi, ana tsammani da zai koma wajen su, kuma ya koma APM. Kamar kana ga danganta da Bello Bodejo da ake da sauransu, kama ga wasu suna ganin kamar shi ne ake hara domin bincike ya biyo ta kansa.
To Bala Muhammad wayayye ne, musamman a siyasa irin na Najeriya. Tunda in baka manta ba fa, shi ba dan PDP ba ne, dan ANPP ne.
Haka ne.
Yana ANPP aka yi mishi ministan Abuja, amma daga baya ya juya ya koma PDP. Kuma yanzu wannan jam'iyya mai cin babu irin zawarcin da ba su ba. Ana ganin lokacin gwamnan Zamfara ya koma APC, duk gwamnonin da na Taraba ya koma, amma shi Ƙaura yake komawa. To shi Allah ya mashi wani nasibi a jihar shi, gogagge ne, kuma ya san siyasa irin na jihar shi. Ka duba ƙarfi irin na Sadiq Baba Abubakar, amma yanzu da kanshi ya gane yan walawala sun zagaye shi, ce amma haƙura da siyasa. Ko ka fahimta ko? To saboda haka shi in ka duba ai Bello Bodejo dan Taraba ne, shi kuma Bala Muhammad mutumin Bauchi ne. Kaga ba su haɗa jiha ba ma tukunna a yanzu a zahiranci. To amma ma'amala ai ba za ta rasa haɗa su ba, saboda kowanne babba ne. Shi wanda aka ce yana wakiltar shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, kaga Al'umma ne da yawa, ko da mutum 1,000 kake wakilta, kaga al'umma ne, balantana miliyoyin mutane. To haka shi ma Ƙaura. Kuma idan za a bincike shi, da ni da kai ya fi mu sani, kuma ya fi mu sanin su waye masu binciken. Saboda menene? Ya riga ya girma a Najeriya, duk abin da za a yi ba amma akan shi ba, akan wani, in aka kyankyasa abu awa 1 zuwa awa 2, akwai yana da mutane special wanda suke kawo mashi rahoto da labarin abubuwan da yake tafiya a ciki. Saboda haka ni ba na ganin kamar wannan haka.
Duk 'yan siyasan da suke fitowa suna campaign, suna magana yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu da sauransu, har da rundunonin tsaro. Yau jiya ko shekaran jiya ga dara ta ci gida. 'Yan sanda Abuja.
Defender ya ci gida, ana raunata shi.
Yawa, wannan kam sun kama shugaban ICPC wanda yake Yawa, wanda yake kuma
Sun kama shugaban ICPC ko? Shugaban kula da yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai da ya ciro kuɗi 57,000 ba su.
Da uku ne Da, eh?
57. 57.
A ɗazu, wato ɗazu na ji da bakinsa da ya magana, ya ce matarsa ma ta kira, ya kira ta turo mai, ya bata account ta tura kuɗin. Bayan ta tura kuɗin kuma aka je POS ya cire 52. Bayan ya cire 52 kuma akwai 1,000 na caji, ya zama 53. Kuma ɗan sandan ya ce ya bashi 2,000 na komawa.
Yana da gaskiya mana.
Yau yanzu wannan kuma na cire na ainihin wato wai ya je kotu ya yi wannan ɗin magana. Shugaban ICPC, Musa Aliyu SAN, wanda yake barista ne, wanda yake lauya ne, Wanda yake har ya kai matsayin senior ko ya kai matsayin SAN kenan.
Lauya, senior. Senior aboka ba.
Yawwa, kuma shugaban su suke riƙe da El-Rufai a har yanzu haka a hannunsu yake. Yau gashi shi ma ya shiga hukumar 'yan sanda. 'Yan Najeriya suna yawan kuka akan irin zalunci da kuma cin zarafi da kuma cin hanci da rashawa da ƙwace masu abubuwa da suke yi. Kwamishinan 'yan sanda na Abuja ya ba da umarni kuma Ya ce 'yan sanda ba su da ikon bincika maku wayoyi.
Ba binciken waya ba. Sai da wurin ya ce ka kawo wayan ka gani.
Kuma ya ba da umarni an kama wannan 'yan sanda guda huɗu. Ya ce kuma a bisa ba a bisa duty suke ba, ba bisa aiki suke ba, wato sun yi amfani da hutunsu ne kuma suka je suka kafa checkpoint na wanda ba bisa ka'ida ba.
To.
Ya ce kuma zai yi ƙoƙari ya san cewar an hukunta su. Kuma shi shugaban ICPC da ya ba su kuɗin tafiya yayi, to har izuwa yanzu dai su ɗin a riga an kama su. Ya kake ganin gwamnatin Najeriya, wani hanya ya kamata a bi a gyara ainihin wato jami'an tsaron Najeriya, musamman 'yan sandan da suka yi ƙaurin suna? Kullum manyan suna ƙoƙarin wanke kansu akan cewar da kuma barra wato cire kansu yau nisanta kansu da masu gurɓatattun ɗin.
Nisanta kansu da wannan abu.
Ya kake gani ya kamata, wace hanya ya kamata a ce su bi su gyara kansu?
To, bari in gaya maka wani abu. Akwai abu biyu a take a wurin. Na farko, su wayannan ƙananan 'yan sanda yana ga akwai Allah ya isa a jikinsu. Kila suna zaluntar marasa ƙarfi iri na irinka, to tasirin Allah ya isa sai kawo wannan wurin. Amma shi kuma bai isa ya ce wai a Najeriya ya san ba a cin hanci ba, har kai ya san ana ci. Ko kana ji ko? Tun lokacin Jonathan aka yi tsohon shugaban 'yan sanda Solomon Arase, aka zo aka rubuta wai "Bail is free" a Najeriya.
Haka ne.
To ina son in tambaye ka, wani police station kaga wannan magana na aiki?
Babu.
A rubuce beli kyauta, amma a aikace sai jikinka ya gaya maka. Ko kana gane wannan ko? Kuma sun san yanzu wayanda ake tura checkpoint a tunaninsu tauhidi suke karantar da al'ummar musulmai. Ai sun san ana karɓa, ba su sani ba. Duk wannan kuɗaɗen da ake karɓa sun sani. Ko kana fahimta ko? Hasali shugaban patrol ma kafin a fita zai gaya ma ƙananan su kawo mishi kaza. Duk manyan sun sani, me a ɓoye? Yanzu kawai wannan su 'yan sanda, abin da na kaddara kawai Allah ya isan jama'a ne ya kama su, yasa sai suka samu wanda yake ba zai taɓu ba. Kuma dama shi ɗan sanda hasali in kuna hulɗa da shi, yawanci abu biyu ya fi tsoro. Kaga ba dai kasafai ya san Allah ba, balantana ka zo mishi da maganar Allah. Ƙarfin da ya fi nashi, musamman ƙarfin da zai raba shi da uniform ɗin shi, ko kuma ƙarfin da zai sa a ladabtar da shi. To wannan yaren shi ɗan sanda ya fi ji, kamar yadda ɗan siyasa bai da yaren da yake ji irin ka kalle shi ka ce honorable na gane za ka faɗi zaɓe. To ko da a Majalisar Ɗinkin Duniya yake ake taro, zai dakatar da taron ya saurare ka. To haka ɗan sanda wannan ya fi ji. To kaga yanzu da Ɗamsul Basira ta kama su, har suka jira aka kawo kuɗi aka je aka cire a POS, kaga aka yi musu gadon zare. To sun karɓi 50, sun karɓi 100, sun karɓi 20, sun karɓi 200, sun karɓi 500 na marasa ƙarfi, ana musu Allah isa. To ba za su faɗa irin wannan tarkon ba.
Ba ma wanda aka rena irin kamar direbobin mota.
Kana ga kenan
Direba za a zuwa ce in bai ba da kaza ban ya daga za a harbe shi, duk ana yi.
Kana ga kenan taɓo babba yanzu da suka yi kenan za a iya hukunta su?
Na kwana 2. Hukunta kawai na jiya.
Kuma sun karɓi cin hanci a hannun kuma wanda yake yaƙi, shugaban wanda yake yaƙi da cin hanci da rashawa.
Ina son ka fahimta. Ina son ka fahimta, mai hali bai fasa halin shi. Makabarta za a je an daga gawa za a sa a rami, ɓarawo da zare maka waya. Ko ka san wannan? Karken wurin wa'azi ba aya ba hadisi, an tafi makabarta. Ka daga gawa za ka sa a rami ka waigo an zare maka waya. To saboda haka su 'yan sanda yanzu da an kama wayannan wancan wasu ma ƙarfi aka ƙara musu. Ai hanya dubu na ɓarawa ne dubu na mai kaya. Yanzu sabon salon karɓan kuɗin za su fito da shi ma. Tun da so da yawa sukan je aiki irin wannan a tafi da ni da kai civilian muna zaune, duk abin da za a yi sai dai a samu mu mansa. Ai wannan tsohon lamari ne a wurin su. Ko kuma su aje leda a gefen daji, kowa ya tsaya a ce je saka kuɗin a leda. In ka zo a cewa ya ka ba hannu da hannu. Saboda haka wannan ba zai sa su bari ba. In za su gyara aikin ɗan sanda su gyara, su yi ma ɗan sanda albashi mai kyau, su yi mashi allowance mai kyau, su ba shi gidan zama mai kyau, su kuma ɗauki alkawari a sa a hukumance, a aikace, a rubuce cewa idan ɗan sanda ya mutu bakin aiki ga abin da za a yi ma iyalan shi, ba za a bar 'ya'yan shi su zama 'yan ta'adda ba. Za a tsaya ma 'ya'yan shi da kuɗin gwamnati ba da kuɗin ubansu ba. 'Ya'yan shi su karatu yadda ya kamata, su ma su zama wani abu a duniya. Kuma ya kasance duk ɗan sanda ko soja da ya rasu a bakin aiki, ya kasance uniform ɗin nan nashi gwamnati ta kawo wani doka da zai zama alkawari in ɗan shi ya karatu za a ba ɗan shi, kuma a inganta rayuwarsu. Shine maganan gaskiya, saboda ba wanda za a yi gidansu da arziki ya je na bara. Ko kana fahimta na? Babu yanda za a yi ni da kai gidanmu da arziki mu je muna bara. Shi wannan cin hancin da yake kawa, hasali akwai ɗan adam wanda ba shi da godiyan Allah. Amma yanzu a kwanan nan ne fa muke jin wai ministan tsaro yana jijiyan wuya yana tada cewa wai ƙaramin soja an kai shi albashin 100,000. Da Allah wannan ba abin kunya ba ne? Amma yau in na zama dan majalisar wakilai a Najeriya zan kwashi albashin soja 500 a wata.
To.
Ina amfanin wannan?
Madalla, masu kallo sauraro, da fatan kuna bibiyan mu. Alamu Sadu, ban sani ba, Barista Abubakar Haruna idan yana layi za mu iya ɗaukan shi. Assalamu alaikum Barista Abubakar, da fatan kana nan lafiya. Barkanka da kasancewa tare da mu a wannan shiri. Me za ka iya cewa akan wannan guguwan siyasan da ta soma, duba ganin cewar mafi akasari 'yan siyasa sun fara rangadi a suna neman amincewan talakawa, kuma a dokan da aka yi ma kuskurima a cikin ma wannan shekaran ma 'yan majalisa ainihin wato akwai ka'ida lokacin fara kamfen da kuma ranar tsaida kamfen da sauransu. Me za ka ce akan ainihin wato wannan abun ɗin da suka soma, kuma talakawa yanzu an juyo kansu ana masu daɗin baki? Me doka ta ce akan ainihin wato rangadin da suka soma a hali yanzu?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku da warhaka.
Na'am, barista.
Da farko sunana Abubakar Haruna Abubakar, lauya mai zaman kansa a nan ƙwarai birnin Kano. Game da maganar da doka ta yi a kan kamfen lokacin zaɓe, da farko dai sananne ne cewa doka da ke tafi da harkar zaɓe a Najeriya ita ce doka ta Electoral Act 2022, wanda aka wa gyara yanzu dokar ta zama Electoral Act 2026. Dokar ta yi magana a kan lokacin fara kamfen da kuma lokacin da za a dakatar da kamfen. Doka ta yi magana a kan cewa 'yan takarkaru da jam'iyyu suna da kwana 150 domin su gudanar da kamfen ɗinsu kafin zaɓe. Sa'annan kuma cikin awa 24 kafin zaɓe za su dakatar da ci gaba da kamfen. Ci gaba da yi a ƙasa da awa 24 kafin zaɓe to laifi ne, kuma sa'annan wannan zai iya jawo tara na naira 500,000. Amma game da lokacin farawa kamfen, misali doka ta ce kwanaki 150 ne kafin mutum ya fara kamfen, ba ta yi magana akan a Fara kamfen kafin kwana 150 ba misali. Maimakon kwana 150, mutum ya fara kamfen cikin kwana 200 misali. To wannan doka ba ta yi magana game da haka ba, amma ta yi magana akan yin fara kamfen ko kuma ci gaba da kamfen ƙasa da awa 24 kafin zaɓe. Wannan shi ne. Sa'an nan kuma doka kuma ta yi magana akan kalaman ɓatanci. Da yawa kamar da na fara bayani game da ɓatanci, kalaman ɓatanci da 'yan takara suke yi a tsakankanin su, wannan doka ma ta hana waɗannan kalaman ɓatanci, ko kuma amfani zagin addini ko ƙabilar wani, ko kuma amfani da addini, ko kuma amfani da wurare na jama'a, misali kamar public office haka, misali kamar masallatai ko coci-coci.
Sai dai ku a rufe na Najeriya.
Ko police station wajen yin gangamin abin nan campaign, duk wannan an haramta shi. Mutum ba zai amfani da wannan guraren ba. Saboda haka kuma a shi ma wannan ɗin doka ta Electoral Act 2026 ta yi tanadi game da horo. Akwai biyan tara. Idan ɗan takara ne zai biya, aka same shi da wannan laifin, to zai biya miliyan 1 a matsayin tara, ko kuma ɗaurin wata 12, ko kuma a haɗa mai taron da kuma ɗaurin na wata 12. Idan kuma jam'iyya ce, za ta biya miliyan 2 tara. Wannan shi ne abin da doka ta tanada ɓangaren ɓatanci kenan. Sai kuma damammakin da ya kamata a ba wa su 'yan takara. 'Yan takara suna da dama su yi amfani da gurare na gwamnati, da gurare na misali na gwamnati haka, saboda yin gangamin siyasa. Idan suka nema ba za a hana su ba, dole za a ba su wannan damar. Haka kuma kafafen yaɗa labarai ko kuma kafa abin gidajen jaridu na gwamnati, 'yan takara suna da damar da za a ba su kwatankwacin lokacin da aka ba wa abokan adawa su ma su zo su bayyana nasu manufofin. Suna da wannan damar a ƙarƙashin doka, saboda a tabbatar an yi adalci ga kowa da kowa. Shi yasa doka duk ta yi wannan tanadin. Sai kuma magana na abin da ya kamata kowane ɗan takara ya kashe. Idan ɗan takarar a neman shugabancin ƙasa ne, to doka ta ba da dama kada ya kashe sama da biliyan 10. Idan kuma na gwamna ne, kada ya wuce biliyan 3.
A rubuce takarda ba.
Idan har zuwa kan samun duk doka ta yi tanadi, duk dai saboda kada a bar abin kara zube. Yawwa, doka duk waɗannan abubuwan duk tana tafi da su. Sa'annan kuma game da cewa duk da ba a gama biya wa talakawa buƙatar su ba, ko kuma masu zaɓe buƙatar su ba, kuma yanzu an dawo ana buƙatar ƙuri'un waɗannan, wannan talakawa ba za su ɗauka wani mataki ba da ya wuce su je su kaɗa ƙuri'a domin canza waɗanda suka saɓa alƙawari na da abin da za su yi musu na ci gaba. Wannan shi iya shi ne abin da talakawa suke da damar da za su yi, amma ba za su ɗauka wani mataki na doka ba face idan ranar zaɓe ta zo su je su kaɗa ƙuri'a su domin ganin cewa sun canza waɗannan mutane. Ita kaɗai da wannan ita kaɗai ce damar da suke da ita a ƙarƙashin doka. Amma ba za ka iya ƙarar mutum ba saboda bai cika alƙawarin da ya ɗaukan muku ba lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Yawwa, mutum ba zai iya wannan ƙarar ba, bai da wannan damar. Dama ɗaya ce, shine je kaɗa ƙuri'a. Wannan su ne abubuwan da doka ta yi la'akari da su da waɗannan da a gurguje. Yawwa, kamar da na riga na yi bayani a baya game da lokacin zaɓe, lokacin da za a fara zaɓe da kuma game da lokacin da za a fara yaƙin neman zaɓe da kuma lokacin da za a dakatar da yaƙin neman zaɓe, da kuma horo idan an saɓa, da kuma abin da ya shafi rashin kalaman ɓatanci da duk wani kalaman da suka yi kama da haka, Da kuma damammakin da kowane ɗan takara ya kamata a bashi na cin moriyar gajiyar a wurare na gwamnati domin gudanar da gangamin zaɓe, da kuma abin da ya shafi abin da ɗan takara za su iya kashewa wajen yaƙin neman zaɓe. Duk doka ba ta saki abin haka sakaka ba. Da har kuma zuwa ga abin da ya shafi mai talaka zai iya yi idan 'yan siyasa ko kuma waɗanda suka zaɓa suka saba cika alƙawari. Kamar da na riga na yi bayani, sai dai ranar zaɓe su sai kada ƙuri'a. Wannan ita ce mafita. Muna fatar Allah ya shiga al'amuranmu kuma ya sa mu dace. A taƙaice wannan su ne dai bayanai game da wannan maudu'in naku. Ina godiya. Bisalam.
Madalla, Barista Abubakar Haruna, lauya mai zaman kansa daga jihar Kano, tarayyar Najeriya. A nan ma muka zo ƙarshe wannan shiri. Insha Allah, Abubakar Adamu, sati mai zuwa za mu ɗauki maudu'i akan sha'anin siyasan dai, segon 5 ko 10.
To, alhamdulillah, ina ma Allah godiya da ya ba mu iko muka yi wannan shirin lafiya muka gama lafiya. Kuma ina ma babban daraktan gidan nan godiya yadda yake ba mu dama da masu kallon mu da sauraron mu, musamman a ko'ina a faɗin duniya, irin su Iliyasu Haruna Maraku, su Malam Ali Ajura a Ghana, da su Imrana Madaha Buku, da su M Kacalla. Wayannan duk ina musu fatan alkhairi, musamman kuma al'umman garina na Zaria wanda suke kallo na a halin yanzu, da kuma Malam Umar gashi nan a zaune mun zo tare da shi, yana cikin mutanen ɓoye, duk shi ma yana mashi fatan alheri a daidai wannan lokaci.
Madalla, masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shirya. Madadin shi Injiniya Adamu Sado, sai shi babban mai gida Abdullahi Sado, ni Barista Haruna ne ke ce maku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai wata rana.
Alhamdulillah.